Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Abin kunya ne kasancewar Najeriya ƙasa ta uku mafi fama da ta'addanci a duniya. Wata ƙungiyar jam'iyyar APC mai suna APC-CG a taƙaice ta bayyana kasancewar Najeriya a matsayin ƙasa ta uku da ta fi fama da ta'addanci a duniya a matsayin abin kunya. Ƙungiyar ta ce wannan lamari ya tabbatar da maganar da ta taɓa yi a baya ta janyo hankalin shugaban ƙasa ya kori shugabannin tsaron Najeriya. Ta ce idan shugaban ƙasar bai ɗauki wannan shawara ba, to haka na nuna cewa bai damu da halin matsalar tsaron da Najeriya ke ciki ba. Ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya da yake magana a kan wannan lamari, Dr. Usman Muhammad, ya bayyana cewa hakan na faruwa ne duk da maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ta zuba a ɓangaren tsaro. Ya ƙara da cewa wannan rahoto da ya saka Najeriya a matsayinta na uku a ƙasashe masu fama da ta'addanci zai kori masu son zuba jari a Najeriya, kuma shi ne abu mafi muni da zai faru da gwamnatin nan ta APC wadda take iƙirarin yi wa talakawa aiki. A ƙarshe dai ƙungiyar ta yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi wa Allah ya sauke shugabannin tsaro.